Da zan bi jaruman mu ce da Allah a yi min sharing ɗin wannan, a yi min, ba za a yi ba. Shi ma duk dai yana cikin ƙyashi. Duk wanda yake cikin masana'antar nan ya san haka abin yake. Kai, duk dai matsalar mu ma dai a industry ƙyashi ne. Rankatakaf matsalar mu ƙyashi ne. Ba kowa ne yake da tsarkakakkiyar zuciyar da zai ce zo mu tafi tare. To, ni dai sunana Adam Jibril Hotoro, ana kirana da Adam Jita. A shafukan TikTok kuma an san ni da Mai Digiri. An haife ni a Hausawa Sabon Titi Zoo Road. Na yi firamare a can, na yi Islamiyya, zama ya mai da mu Hotoro. A can na ƙarasa karatuna zuwa sakandare. To, na tsinci kaina a masana'antar Kannywood sabida abin da nake so ne tun yarinta. Ina sha'awar harkar fim, so tun yarinta. Yanzu kuma da na ga na tasa, na ga ina da damar da zan zo in gwada sa'ata kamar yadda kowa yake yi. Ɓangare huɗu nake takawa a masana'antar Kannywood. Ina waƙa, ina aikin kiɗa na recording a studio, ina comedy, ina fim.
Na baki so, mene ra'ayinki ne? Tunda dai kina so na, ba zan saki damuwa ba.
Eh, na fara da waƙa. Eh, aƙalla waƙoƙina za su kai kamar 60 haka. Abin da ya ja hankalina, na ɗan daɗe ina so in fara yin waƙa.
Wallah so yana da daɗi.
Mahaifiyata tana hana ni sabida tana la'akari da irin mawaƙanmu na baya, irin jefe-jefe, asirce-asirce, sai ta yi la'akari da wannan. Ta ce a'a, sam ba zan yi waƙa ba. Wajen shekara 2 da na haƙura ma sai ta ce ta yarda in yi waƙar yanzu. To tana faɗa haka sai daɗi ya sa na je na fara yin wannan waƙar ta mahaifiya. Eh. Waƙar da na fara yi, waƙar mahaifiya, ita ce waƙar da na fara yi. Ina cewa mahaifiyata ina son abin sona, mahaifiyata ta nunan gata. Wannan shine amshin waƙar. Tana da saƙo wanda nake nuna ni dai ina son tawa mahaifiyar fiye da komai nawa, kamar yadda kusan kowane mutum yake son mahaifiyarsa. Ba ni cin hanci tunda ni na ma haƙura da sabgogin, kwatsam kuma sai ta zo ta ce na yarda ka je ka yi.
Lalai da marhaba zan miki sahiba. Sanki ya shigen jiki duk ya rarraba. Ki faɗi gwaninki ni ne ba aibu ba. Duk abin da zan yi dan ke ne kin ji mallaki na.
Bakandamiyata. Gaskiya ni kusan kowacce ma bakandamiyata ce, amma akwai wadda mutane suka fi so kenan. Ita majority ake kira da bakandamiya. Waƙar da mutane suka fi so a waƙoƙina waƙar biki ce ma. Ita ce waƙar da ita ce dai bakandamiyata. Auren masoya yau aka ɗaura, Idris ango ne. Halima ta zamanto amarya, auren an yi ɗaurawa.
Eh, gaskiya ni nake rubuta waƙoƙi na. Asali ma dai ba a taɓa rubuta min waƙa ba gaskiya. Amma yanzu ina shirye-shiryen a fara rubuta mun, duba da wasu uzururrukan suna ɗan mun yawa gaskiya. Dole in na ce ni ɗin zan yi, babu cikakken lokaci.
Sai uzuri in zuciya ta kamu da so. Na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda wanda aka kama.
Abu shida nake ma, ba abu huɗu ba. Ina directing, sannan ina rubuta labari. To kaga wannan abubuwan dole abin ya ɗan so ya mun yawa. Sai da na fara yin harkar kiɗa tukunna, sai na dawo comedy, daga nan kuma sai na ci gaba da fim. Amma rubutu already shine kusan na farko abin da na fara yi kafin ma waƙa.
Ina mararin marayu tara haka ne ƙudiri. Cikin rayuwa tana gina take kina da guri. Zana yi murna ran da burina wa zai cika, dole in yi nishaɗi.
A'a, abin da ya ja hankalina na faɗo fagen comedy shine ai burina ya za a yi a ganni a duniya a ce wannan ɗan fim ne. To a fim ba lallai in samu damar da za a ɗauke ni a ce ga wannan ai mai fim ba. Sai na fara da ɗan comedy haka tun a waya, tunda wannan wayar ka ce kamar kai ne producer kanka. Za ka yi sai dai ka yi ɗan posting, mutane ƙalilan su gani, daga bisani kuma sai muka ɗan yi group haka muke harkar fina-finanmu.
Ba na amanar so zan riƙe ki 'yan mata.
Abin da kake so zan yi tun da kayi mun gata.
Bana fatan a ce gare ni ki iyo rata.
Tunani na kullum bai wuce na sa zuciyar ka ta yi nishaɗi.
Sai uzuri in zuciya ta kamu da so.
Eh, ni comment ɗin da na fi samu ba zai baya wuce na addu'a, Allah ya ƙara basira da dai sauransu. Saboda a yanzu ɓangaren comedy da na ɗauka kamar faɗakarwa ne. Shine na mai digiri ga irin matasanmu da suke karatu na digiri ba za su yi ƙaramar sana'a ba. To ni kusan concept ɗina kenan. Ina nuna abokanai na haka, ina gani suna abubuwa, ni ko ban da damar da zan yi. Saboda ni ba zan yi irin aikin gini, faskare ko makamancin haka ba, ko in ja napep, saboda na yi digiri. To kuma hakan tana faruwa a cikin waɗanda suka yi wannan karatun. Shi yasa na ɗauki wannan ɓangaren don in tunasar da wasu.
Ƙasa kenan. Kai dai kawai bautar ƙasa, ka nemi sana'a. In za ka nema, ka nema sana'a, ba wani bautar ƙasa ba.
To ai kai na riga na daɗe da gane ka. Tunda na samu na kammala karatun nan shikenan kake min baƙin ciki. Wato kai ba kai ba, ni ma kana baƙin cikin karatun da na yi. Wannan ai hasada ce.
Wanne kalar bakin ciki zan ma? Ka je ka ƙaraci wahalar ka, ka wani dawo da wasu takardu a hannunka. Wanne bakin takardun za ka ci? Ka je ka nemi sana'a ka tara kuɗaɗe ban jaman allurar. Ka dube ni yadda nake. Na fi ka komai, kai sai tarin takardu. Takardun ma kamar a siyarwa da mai kifi. Yalla malam miƙo su aka yi wanda kifi a siyar mai.
A to ai mun taimake ka, mun riga mun maka komai tunda na samu na lallaɓa na je aka saka a duniya. Shikenan ai kake raina mana hankali. Wai kai ka ɗaukaka ko? Shikenan. Ai mu ne za ka dawo ka same mu in dai mu ne.
Taimako, kai ka isa ma ka taimake ni? Me da kai da za ka taimake ni kana can kana wahalar ka? Wani lalla, wani ko ka gane?
A'a, ban taɓa album ba gaskiya, sai dai shirye-shirye. A yanzu haka ina shirye-shirye yin album. Madubi na Ali Jita ne, shine madubi na a harkar waƙa. Eh, sabida salon waƙoƙinsa yana burge ni. Dan da farko-farko ma ina yin concept irin salon waƙoƙinsa.
Daga baya ne kuma sai na dawo nawa. Ƙalubalen dai baya wuce ga kai da jama'ar gari, wasu ba sa gane muhimmancinka sai a lokacin da ka ɗan taka wani matsayi, a lokacin mutane za su fara son ka. Ba za a nuna ma soyayya ba sai lokacin da aka ce yau ka zama wani. Ni wannan shine ƙalubalen da na fi fuskanta. Eh, na yi fina-finai sun kai shida ma. Akwai Zaɓina, akwai Muradin Zuciya, akwai Rayuwar Makaranta, akwai wani Hubbi, akwai Rumaisa. Wanne ne ɗayan ne? Akwai wani Sai da Ke.
Zana rayu da ke, in kika tafi ina ne zan tsaya, so kusanta da ni.
Ni ma zana rayu.
Eh, comedy kam dai suna da yawa gaskiya. Amma a ɓangaren fim na ba da umarnin guda huɗu. Akwai Zanen Zuciya, akwai shi Rayuwar Makaranta, akwai Muradin Zuciya, sannan akwai shi Hubbi.
So a zuciya ya yi mini tabo, ke kaɗai magani. San ki tuntuni na iyo da ko, so aminta da ni. Na yi alƙawarin mutuka raba ni da ke tawa.
Abin da yake ƙalubalen da muke fuskanta a fina-finan Hausa, kusan abu ɗaya ake ta maimaitawa. Tun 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 har yanzu kusan abu ɗaya ake maimaitawa. Kamar yadda kusan kowa yake faɗa, ya kamata a ce an samu wani concept a fina-finan Hausa kamar yadda wasu fina-finan suke na wasu garuruwa. Amma in ka ɗauko fina-finan Hausa, soyayya ce dai, ina son ki, kina so na, ina son ki, ba kya so na, kana son mai kuɗi, talaka take so, 'yar mai kuɗi tana son talaka, ko duk dai kusan fina-finan da ake kenan a Hausa fim. Eh to, abin da ya sa hakan ai, su mutanenmu in ce na arewaci, su ba su fiye son creating ɗin sabon abu ba. Wannan ɗin dai wanda suka saba shi suke so a yi ta maimaita musu. Dalili, in ka zo da sabon abun, ba kowa ne zai fahimci wannan sabon da ka zo da shi ya kalle ka ba. To ka zuba kuɗinka ka yi sabon abu, sai ya zamto ba ka samu abin da kake so ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa majority mutane sai ake marubutan sai suke bin mutane a yanda suke so.
Hankali na duk na tattara dan a bar mini ke. Babu tsimi a garin ba dabara, ilahu ne ya bani ke. Kin gani fa da ke na amince, ba ni san mi rabuwa.
Shi dai comedy gaskiya ana yin sa ne don nishaɗantarwa, ba wai don ka samu kuɗi da shi ba. Za ka iya samun kuɗi da shi, amma shi ma in ka taka wani matsayi. Sabida gaba ɗaya industry ma sai ka taka wani matsayi shine za ka samu kuɗi a cikinta. Comedy dai ana yi ana kalla, a yi mana fatan alkhairi. Mu wannan daɗin da muke ji na fatan alkhairi shine kuɗin sabulun da muke kwalliyar da shi, kamar yadda ka ce.
Da ke cikin ƙalbina, kai ɗaya nake son.
Zan kawo sauyi kala-kala. Na farko, ba zan yi amfani ni da jaruman da aka sani ba.
Da sababbin jarumai zan rinƙa aiki. Ko sun iya ko ba su iya ba, su ma su koya. Na farko kenan. Ɓangaren rubutu, ainihin gargajiya zan taɓo, ba zamani na yanzu ba. Idan zan rinƙa rubutuna zai danganci abubuwa na al'ada wanda wasu ba su san da shi ba su sani a yanzu. Zan kawo wannan sauye-sauyen ni a nawa tsarin. Ba za su karɓe su ba a lokaci ɗaya, amma da sannu akwai mutane masu irin ra'ayina wanda akwai wanda ma in aka tara jarumai a fim ba ma ya kallo. Shi sabuwar fuska yake so ya gani. To da haka za ka yi ta jan ra'ayin mutane su yi ta son sababbin fuska har a samu abin da ake so. Ga mawaƙa akwai wani saƙo da zan ba da. Muna da ƙyashi gaskiya mawaƙa. A yayin da na taso ina waƙa, ina ɗan tsallakewa, to ba na so fa na baya na ya zo ya kamo ni ma. Kai ya ɗan biyo ni a baya ma ya ɗan rinƙa jin ɗumina ba na so. To wannan matsalar mu ce mawaƙa. A fim kuma yau in na yi fim da zan bi jaruman mu in ce da Allah a yi min sharing ɗin wannan a yi min, ba za a yi ba. Shi ma duk dai yana cikin ƙyashi. Duk wanda yake cikin masana'antar nan ya san haka abin yake. Kai duk dai matsalar mu ma dai a industry ƙyashi ne. Rankatakaf matsalar mu ƙyashi ne. Ba kowa ne yake da tsarkakakkiyar zuciyar da zai ce zo mu tafi tare zan ma abu ba. Eh to majority dai hakan ne yake faruwa. Ina sharafi, ina samun kuɗi, kar in janyo ka maybe ma na fi ka basira, in janyo ka ka zo ka wuce ni. Duk dai wannan abun ne yake ja ba ma son taimakon juna. Masoya, ina wa kowa fatan alkhairi. A ci gaba da ba mu gudunmawa ta taya mu tallata abubuwanmu da muke yi.
Tunda dai kina so na ba zan sake damuwa ba.
Na baka so.
Akwai shafina na Facebook, akwai na TikTok ko kuma number waya gaskiya shine kawai. Akwai Muslim Adam a Facebook kenan. A TikTok Adam Jita Mai Digiri.